Ni'imar duniya. Mun tsaya a kashi na uku, yanzu kuma za mu tashi a kashi na huɗu. Ta sake jiyo sautin kukan Kamla ya sake karaɗa wajen. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazana idza ji'ta sahalan. Abin da Rehan ta ringa furtawa kenan tana ambaton sunan Allah. Duk wanda ya zo a bakinta faɗansa kawai take yi. A hankali ta ji hannunta ya fara sakewa, haske ya fara bayyana a wajen. A take komai ya dawo daidai a wajen. Da sauri Rehan ta kama Ruma da ke shirin faɗuwa. Da ƙyar suka samu suka koma cikin gidan. Gaba ɗaya sun gama galabaita. Suna shiga suka tarar da Kamla kwance tana sharar barcinta har da munshari. A halin yanzu tsoro ya shige su dukkansu, ba wacce ta yi gigin zuwa kusa da ita. Kai tsaye ɗakin Ruma suka shige cikin ɗakin. A kan son Rehan ta samu wayarta. Da ƙyar ta ƙarfin halin ɗaukar wayar ta duba time, fasto ta gani. Ajiye wayar ta ta shiga toilet ta yi wanka kafin ta yi alwala ta yi sallah. Ta daɗe sosai akan sallah tana addu'a kafin ta tashi. Zuwa lokacin Ruma ta daɗe da yin baccin wahala don ita ko wankan ma bata yi ba. Kayan jikinta kaɗai ta canza ta kwanta. Jawo bargo Rehan ta ta lulluɓe su bayan sun kwanta. Zuciyarta ya shiga tariyo mata abubuwan da suka faru tun daga farkon haɗuwarta da Ruma har zuwa yanzu. A haka bacci ɓarawo ya yi gaba da ita. Wuraren ƙarfe 4n asuba bata tashi farkawa ba sai da gari ya waye, haske ya mamaye ko ina. Rehan already ta yi sallah ta koma bacci. Ko da Ruma ta tashi jikinta babu inda baya yi mata ciwo. Ruwa mai mugun zafi ta haɗa ta yi wanka, ta shiga ciki ta gargasa jikinta sosai kafin ta yi wanka ta fito. Akan gado ta tarar da Kamla tana tashin Rehan. Bata san me yasa ba suna haɗa ido da Kamla sai ta ji gabanta ya faɗi. Kai da kai gefe ta fara goge jikinta da towel. "Mama, ki tashi." Sosai take jijjiga Rehan cikin magagin bacci ta buɗe idonta. "Baby, ki rabu da ni, bacci nake ji. Mama, yunwa nake ji," ta faɗa tana tura baki gaba. "Ki je momi ta baki, kin ji?" Jawo bargo ta rufe harkanta. Kamla na ganin haka ta janye bargon. A dole ta tashi ta zauna ba don tana so ba. Saukowa daga kan gado ta ta riƙe hannun Kamla suka fita kicin. Sun tare da already Lami ta riga da ta gama haɗa breakfast ɗin. Plate suka ɗauka. Ta ɗiban mata abincin, ta ɗauki kwaf ta haɗa mata tea, ta fito da ita a falo. A nan ta zauna ta ringa bata abinci a baki tana ci har ta ƙoshi. Duk da Kamla yarinya ce, hakan bai hana ta son Rehan ta zo ta kwana a gidan ba, saboda yadda take sakan mata ba wanda yake yi mata irin haka. Takan zauna da ita ta yi mata duk abin da take so cikin so da kulawa. Hakan ne yasa soyayyar Rehan mai girma ne a zuciyarta. Ita ma Rehan yadda take jin Kamla a zuciyarta ba ta jin ko ƴaƴan da ta haifa a cikinta za ta iya son su kaman haka. Hawa jikinta Kamla ta yi tana wasanta. A daidai lokacin Ruma ta fito. Ta sha kwalliya cikin ƙananan kaya tana zuba ƙamshi. Kallo ɗaya Rehan ta yi mata ta ji wani abu ya ɗarsu a zuciyarta. Ba don Kamla da take a wajen ba da babu abin da zai hana ta je ta rungume ta ta yi kisan ɗinta. Kallo ɗaya Kamla ta yi mata ta kau da kai. Wani irin tsawa ta daka ma yarinyar ta ce, "Tashi mata a jiki, ke kenan baki da aiki sai son wahalar da ita. Duk lokacin da ta zo gidan nan sai kin sa mata ciwon kai. Ko da yake ba laifinki ba ne, nata ne da take biye miki." Har ranta ba ta son ta ga kowa yana raɓar Rehan. A cewar ta ita kaɗai take da hurumi da jikinta. Tura baki Kamla ta ta tashi daga jikin Rehan za ta tafi. Riƙo ta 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 ce, "Dawo baby na, ba inda za ki je. Idan mama ta dame mu ma fita yawo za mu yi, ba za ta gan mu ba." Yanayin yadda ta mata maganar ne ya sa yarinyar yin dariya har sai da kumatunta ya lotsa, kyawun ta ya bayyana a fili. Zama Ruma ta a gefen su ta fara kiran wayar Kabiru, sai da ya ringin har ya tsinke bai ɗauka ba. Tana ƙoƙarin sake kira ne sai ga kiran shi ya shigo. Daga wayar ta yi ta kara a kunnenta, sai da suka gaisa ta fara masa ƙorafi akan abin da yake faruwa. "Gaskiya homi, yanzu hankali na ya fi karkata akan akwai aljanu a gidan nan, su ne kuma suke bibiyar mu. Abin da ya faru jiya ba ƙaramin ɗaga min hankali yayi ba, wallahi har fitsari a wando na yi." Tuntsirewa da dariya yayi sosai, magana ta bashi dariya. Shi fa bai wani yarda da zancen aljanu ba. Ba wani aljanu, ke dai kin tsorata da yawa ne, ki kwantar da hankalinki. Rehan ba ta zo ba ne? Ya tambaya. "Ta zo ai, tare muka sha bakar izayar," ta bashi amsa. "Oke, ba ta wayar." Miƙa mata wayar ta yi. "Barka da safiya yallaɓai, fata an tashi lafiya." "Lafiya lau, alhamdulillah. Yanzu nake jin wani magana a bakin ƙawarki, wai da gaske haka aka yi kuma?" Cikin zolaya yake magana. Ai ba za ka gane ba wallahi. Jiya mun ga tashin hankali, ban ɗauka za mu waye gari cikin lafiya ba, don ba ƙaramin tsorata muka yi ba. Ni ma na fara yarda da maganar Ruma, akwai aljanu a gidan nan tabbas. Jimiyar da jin maganar Raihan, tabbas akwai ayar tambaya.
Yanzu dai afuwa ɗaya za ki iya mun shine ki zauna a gidan nan har na dawo kafin a san abin da za a yi. In ce Kamla na lafiya. To shikenan, baka da matsala da haka, zan zauna har ka dawo ɗin. Ga Kamla nan, tana faɗa ta saka wayar a kunnen Kamla. Sun daɗe suna waya kafin suka katsa wayar. Raihan ta je ta yi wanka ta shirya suka yi breakfast kafin suka tashi da niyyar zuwa ɗebo kayan Raihan tun da jiya bata zo da wani kaya ba. A motar Raihan suka fita bayan sun je gidanta da ke Tudun Salmanu. Ta ɗauki duk abin da ta san zai yi mata amfani. Ta yi sallama da masu aikinta ta ce musu za ta yi tafiya. Ko da suka fito har sun yi shirin komawa gida su je gidan Hibba. ‘Yar uwarta ce da suke uba ɗaya wacce jinin su ya haɗu sosai tun suna gida. A gida suka tarar da Hibba sosai ta ji daɗin ganin su duk da ta san mu'amalar su. A ganin ta Rehan ita ce babban jigon jefa Ruma a lalacewar rayuwarta, duk da har gobe babu wanda ya san ɓoyayyen mu'amalar da ke tsakanin su sama da ita, tunda a zahirance ita ga nauce ba jiyau ba. Amma ya ta iya, tunda Ruma na ƙaunar Rehan dole ita ma ta ƙaunace ta, saboda Ruma mutum ce wacce ta iya mu'amalantar kowa, balle su da suka tashi a tare. Zazzaune suke a falonta suna ta hirar yaushe gamo, idan sun tuna wani abu sai su ci dariya. Hibba ce ta ce da ake cewa idan shakuwa ta yawa ana kama, ban gaskata hakan ba sai da Ruma ta haifi Kamla, yarinya gaba ɗaya kamar nan ku biyu kamar ko kuka haife ta, duk wacce aka gani a cikin su sai a ce ita ce mamarta. A wani lokacin ma sai mu ce ta fi kama da Raihan. Dariya kawai suka yi suka ce ikon Allah kenan. Daga haka ba sake cewa komai ba har sai da suka zo tafiya kafin suka yi mata sallama suka tafi. Ko ni idan na kalli Kamla wani lokacin sai ina ganin kamar ke ce, abubuwa da yawa kuna yanayi da ita. Ruma ke magana duk da ita take tuka motar, hannunta ɗaya yake kan stiyarin motar. Ta dafa ta ce to ba dole ta yi kama da ni ba tunda koyaushe tare muke ni da ke, alƙawarin zuciya ai ba ƙarya ba ne. Shiru ne ya biyo baya har suka isa gidan, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Ita dai Ruma babu abin da take tunani sai dare, ba ta fatan abin da ya faru a daren jiya ya maimaita kansa, saboda yau tana mugun buƙatar Raihan, tana son su raya wannan daren cikin so da ƙauna. Ko da suka dawo gida a harabar gidan suka yada zango, Ruma ta umarci Lami da ta yanka masu fruit ta kawo musu. Sassanyen iskar yammacin da ke kaɗawa shi ya ƙara haifar musu da shauƙin so. Wasu kalamai masu tsantsar taushi da narkar da zuciya duk wata macen da ta taɓa tsintar kanta a cikin irin sistem ɗin Rehan ke yi ma Ruma, wanda a koda yaushe yake narkar da zuciyarta ya kuma sa ta ƙara jin tafi kowace mace dace da zallar soyayya wacce babu algushi a cikinta. Alƙawarin zuciyar da suka yi tabbas na gaske ne, babu abin da zai iya raba su sai mutuwa. Mom, koyaushe idan na zauna zuciyata tana hasaso man ranar da za a ce yau gashi na rasa ki. Na tabbatar daga wannan ranar rayuwata ta tsaya, ko da a ce ta Allah za ta kasance, ni na fi so na fara mutuwa kafin ki. So ta ajiyar zuciya ta yi, yanayin fuskar yana nuna ba ta tsantsar damuwa da take ciki game da abin da ta faɗa. Kula mata ido Rehan ta na wucin gadi ta ce ta yaya za ki fatan ki riga ni rasuwa? Kina tunanin ni rayuwata tana da wani amfani ne? Ina rayuwa ne kawai saboda ke, idan babu ke babu ni, me amfanin rayuwata? Saboda haka ki ma daina maganar mutuwa. Ina fatan idan za ta zo ta zo mana a tare. Sosai jikin su yayi sanyi. Mutuwa riga ce wacce kowane mahaluki sai ya saka ta, komai tsawon lokaci komai daɗewar bawa, da zarar lokacinsa ya yi tabbas zai mutu. Almautu wahid da sababu kafiran, mutuwa guda ɗaya ce sai dai sababban tana da yawa. Allah ya samu mutu muna masu shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Dare mahutar bawa. Kwanciyar Rehan take tana bacci tun bayan da ta yi sallar isha'i. Ta kwanta saboda baccin da bata samu ta yi ba a daren jiya ba. Kallo ɗaya idan kai mata za ka tabbatar da tana mugun jin daɗin baccin, don har wani murmushi take yi. Zaman dirshan Ruma ta tana ƙare mata kallo kamar yau ne ta fara kallonta. Wani irin murmushi ita ma take saki. A hankali ta kamo hannunta ta fara murzawa, a hankali tana shafawa tun daga kan 'yan yatsunta har zuwa wuyan hannunta cikin salo mai sace zuciya. Duk da bacci take yi amma tana jin wani irin baƙon yanayi a tattare da ita. A hankali ta buɗe idonta ta yi tozali da kyakkyawar fuskar Ruma wanda hasken bedside ya haska fuskarta. Jawo ta a jikinta ta ta kamo bakinta ta fara tsotsa sosai take tsotsar bakinta kamar za ta tsinke su. Duk da baccin da take yi idan ta bai hana idan ta buɗewa ba. A hankali ta fara murza wuyanta zuwa kan necklace ɗinta.
Murza kan necklace ɗin sosai Rehan ke yi. A Ruma ta farka saboda ta fara fita daga hayyacinta. A kunne ta raɗa mata Rehan, "Mun am wait, please fuck me." Yanayin yadda ta yi maganar kaɗai ya wargaza tunanin Rehan. Tashi dai ta tura Ruma kan gado saboda she is always at the top. Kwantar da ita ta yi da niyyar fara fucking ɗinta. Garawa mummunar ƙara wanda ya gaifar masa da matsananciyar faɗuwar gaba ne ya sa su firgita. Abin da ya faru jiya ne ya fara dawowa a kunnuwansu. Soyayyar ku ciki take da abin ban sha'awa daga farko, amma daga baya sai kuka ɓata tafiyar taku. Dama kuma halayyar bil'adama kenan, cin amana, musamman ke Rumana. Muddin kika ci gaba da yin shiru baki fito kin faɗi sirrin da kike ɓoyewa ba, ina tabbatar miki da cewa ba za ki sake jin daɗin soyayyar ku ba. Duk da alƙawarin zuciyar da kuka yi, ina mai sanar da ke cewa zai tashi a banza, don kuwa mummunar fitina ne zai tashi a tsakaninki da Raihan wanda zai haddasa muku gaba mai tsanani, don kuwa sai ya ninka soyayyar da kuke yi wa junanku. Har tsakar kai suke jin harguwar muryar da yake yi musu magana. A maimakon Ruma ta ji tsoro, wannan karan ƙarfin gwiwa ne ya taso mata. Cikin dakakkiyar murya wacce babu tsoro ko na miskalar zarafin ta ce, "Na gaji, an zo gejin da dole zan ɗaga murya a jini. Kuma wane ne yake shiga rayuwata ya fita haka nan? Ina ruwanku da duk abin da zan yi? Ni na shiga rayuwanku ne ko yaya? Wannan ya zama na ƙarshe da za a sake min katsalandan a rayuwata. Idan kuma ba haka ba, ni ma zan iya yin komai akan farin cikin rayuwata. Idan na ce komai kuwa, ina nufin ko." Bata samu damar ƙarasa maganar ba ta ji an shaƙe wuyarta, an haɗa ta da bango, an yi sama da ita. Motsi mai kyau ta kasa yi, banda kuka ba abin da Rehan ke yi. Ganin mummunan yanayin da Ruma ke ciki, hankalinta idan ya dubu ya tashi. A ɓangaren Kabiru kuwa, hankalinsa sam ya ƙi kwanciya gaba ɗaya, ya rasa sukuni, banda faɗuwar gaba ba abin da yake damunsa. A duk lokacin da ya yi yunƙurin kiran Ruma sai ya ji an hana shi, don tun safe da ta kira shi bai kuma kiranta ba. Tunanin abubuwa da yawa ne suka tsaya masa a zuciya. Waya ya kira ya tambaya ko zai samu flight ɗin dare, amma bai samu ba, sai dai na safe ƙarfe 6. A daren yasa aka yi masa booking, ya haɗa 'yan kayansa da ya zo da su, ko abinci ya kasa zama ya ci. Ya zauna yana karanta wasiƙar jakai. Yanda bango bai rintsa ba, haka Kabiru. Gashi ya kira lambar Raihan amma san baya samu. Ya matsi ya ji halin da suke ciki, duk da zuciyarsa tana bashi akwai wani abu a ƙasa. Karfe 5:30 ta yi masa a airport. Karfe 6 kuwa jirgin su ya lola. Sosai gabansa ke faɗuwa da ya doshi gida. Abu ɗaya ne ya ƙara masa ƙarfi, shine kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙofar gate ɗin gidansa mai nafi bai ajiye shi. Bugu ɗaya, biyu, na uku mai gadi ya buɗe. Ko da ya ga shi ne, murmushin fuskar sani ya bayyana. Hakan ne ya tabbatar wa Kabiru da babu wata matsala, dan da a ce akwai, da yanayin mai gadin kaɗai ya isa ya tabbatar masa da hakan. Gaisawa kawai suka yi ya wuce. Nan mai gadin bai san wacce wainar ake toyawa a cikin gidan ba. Ya yi sallama ya kai baki uku ba amsa masa ba. Hakan ne ya sa shi kutsawa kawai cikin fala. Yanayin yadda ya ga falon tamkar filin dambe, gabansa ne ya fara faɗuwa. Da azama ya doshi ɗakin Ruma, bai kai ga isa ba ya ji an riƙo shi ta baya. A razane ya juyo cikin firgici. Kamla ce ta rungume shi tana "Oyoyo daddy." Ce ki sassan ya ajiyar zuciya yayi, ya ɗaga ta sama yayi kissing ɗinta, ya ce, "Oyoyo daddyn baby. Ina mama?" Ya tsina fuska ta yi jin ya tambaye ta mama, don ita matan da gari ya waye bata ganta ba. Hasali ma maminta bata bari ta shiga ɗakin ba, ita da kanta ta fito ta bata abinci ta yi mata wanka. Jin ya sake jefo mata tambayar ne yasa ta ce sun fita da mommy. Instead of ya shigo ɗakin, sai ya juya ya koma ɗakinsa. Gaba ɗaya Kamla ta dame shi da maganar kayan oyoyonta. Hakan ne yasa ya ɗauke ta suka fita ya siyo mata abubuwa da take so, saboda bai sayo komai ba. Ko da za su fita bai lura da motar Rehan da na Ruma suna nan ba, har sai da suka dawo ne ya ankara da hakan. A take zuciyarsa ta bashi suna gidan nan, babu inda suka je, kamar yadda Kamla ta faɗa masa. Ita da kayan da ya siyo mata ya ajiye su a falo. Ya tafi ɗakin, zuciyarsa na ba da wani irin sauti. Tura ƙofar yayi amma ya ji ta a garƙe. Hakan ne ya sa shi bugawa a hankali wajen sau uku. Yana bugawa bai ji motsin buɗewa ba. Hakan ne ya sa ya sake turawa. Ga mamakinsa sai gani ya yi ƙofa ta buɗe, da sauri ya sa kansa ciki. Abin da ya gani ne ya tsinkar masa da gaba har ya sa idanuwansa ganin duhu tamkar makahon da baya gani. Haka ganin idon sai ya ɗauke daga fari zuwa duhu. Zuciyarsa kuwa tamkar an kunna wuta a cikinta saboda tsananin zafin da ya ji a cikinta. Ganin ƙafafuwan Sa ba za su iya riƙe sa ba ne ya sa ya dafa bango. Me nake gani haka? Ya furta cikin damuwa. Da saurin Rehan ta tashi ta nufo inda yake saboda yanayinsa da ta gani ya canza. Maganar gaskiya, akwai aljanu a gidan nan. Yanzu na tabbatar, ko ba a faɗa maka ba na san za ka tabbatar da hakan saboda ganin irin halin da ka tarar da Ruma a ciki. Tun dare muke abu ɗaya amma har yanzu babu sauƙi. Dubi yadda suka mayar da Ruma dan Allah. Kuka ta saka sosai ta durƙushe a wajen. Dukkan jijiyoyin jikin Kabiru sun yi sanyi. Bai taɓa tsintar kansa irin wannan yanayi na yau ba. Ina ma a ce mafarki yake yi ba da gaske ba ne ba. Ina ma a ce ba Rumarsa bace ta dawo haka. Gaba ɗaya halittar ta ta canza tamkar ba ita ba. Duk jikinta ya canza har fuskarta. Wannan dalilin ne ya sa Raihan ta hana Kamla shiga ɗakin saboda ita ma a karon farko ba ƙaramin tsoro ta ji ba da ta ganta, ballantana Kamla. Muddin ta ganta a wannan yanayin za ta iya shiga wani irin mawuyacin hali. Duk yadda ta so ta yi magana ta kasa, hawaye ne kawai suke gudana daga idonta. Ita kaɗai ta san irin azabar da take sha. Rufe ƙofar Kabiru yayi ya ce da Rehan, ko za mu iya yin magana a waje? Tashi ta bi shi a baya suka tsaya a ƙofar ɗakin. Kansa ya gama kullewa, ya rasa ta ina ma zai fara. Da ƙyar ya samu ya fara magana kamar wanda yake tsoron yin maganar. Yanzu a ganin ki menene mafita? Asibiti za mu je ko yaya za mu yi? Ba zan juri ganin Ruma irin wannan mawuyacin halin ba sam. Garin yaya ma haka ta faru? Kar ta kwashe abin da ya faru ta sanar da shi. Bayan shaƙe wuyan Ruma da aka yi ne aka wurga ta a gado. Daga nan wasu ƙananan ƙuraje suka fito mata, shi ne fa suka fara kumbura suka sa halittar jikinta gaba ɗaya ya dawo haka. A gani na malami za ka samu, na tabbatar shi ne zai iya kawo mana maslaha akan wannan lamarin tunda aljanu ne gaskiya. Sai da ajiyar zuciya ya ce, kin zo da batu mai kyau, akwai wani mai Islamic center da na sani, bari in je ko zai yarda ya biyo ni. Laluba ki ɗan motar sai yayi, jin yana jikinsa ne ya sa ya fita da sauri. Ita kuma Rehan ta koma cikin ɗakin zuciyarta cike da raɗaɗin abin da zai je ya dawo, amma kuma ta fawwala ma zuciyarta abu guda ɗaya, shine komai nisan dare dole gari zai waye. Kamar yadda yake komai girman gona akwai kunyar ƙarshe. Zama ta akan bakin gado ta ƙura ma Ruma ido, bata san dalili ba. Haka nan ta tsinci kanta a cikin faɗuwar gaba. Sunan Allah ta kama maimaitawa a cikin zuciyarta har ta samu sa'ida. A halin yanzu dawowar Kabiru kawai take jira don ta ga wacce wainar za a toya. Sai da aka shafe kusan minti 30 kafin Kabiru ya dawo, shi da wani mutum da ba zai gaza shekara 60 ba, hannunsa riƙe da kawanta wanda yake tasbihi da shi. Shigowarsa ya yi daidai da shigowar mama wacce hankalinta ya gaza kwanciya. A dole ta zo jin yadda Ruma ta ƙare da Kamla tun bayan da ta zo gida. Har ƙasa Kabiru ya durƙusa ya gaishe ta. Bayan sun gaisa da Malam Rabi'u mai ruƙiya, kai tsaye ta shiga ɗakin. Ɗori ta fashe da kuka ganin ƴan lelanta ɗaya tilo a cikin irin wannan mummunan yanayi. Ban haƙuri sosai Rehan ta yi mata tana rarrashinta har zuwa lokacin Kabiru suka shigo. Shi ne a gaba malamin a baya. Wajen zama Kabiru ya sama masa. Tsawon lokaci yana kallon Ruma yana nazarin wani abu. Kana daga bisani ya tambayi abin da ya faru. Rabin Rehan ta sanar da shi komai. Addu'o'i ya fara yi yana tofawa a kowane kusurwa na ɗakin har ya gama, kafin ya ce a bashi ruwa a kofi. Da sauri Rehan ta je ta kawo ruwa. Addu'o'i ya bata ya ce ta shafa mata a ko'ina a jikinta. Bata fi minti 5 da shafa mata ba sai ga Ruma ta tashi ta zauna kamar wacce aka tsikara. Halittar jikinta ya dawo daidai. A hankali ta buɗe bakinta ta ce, mama sannu da zuwa. Sosai daɗi ya kama mama ganin Ruma ta dawo hayyacinta, ta bar yanayin da ta same ta. Sannu Ruma, ya jikin? Ɗan murmushi kawai ta yi. Wani irin ihu Kamla ta tsala wanda ya sa su yin waje da sauri. Idan ka cire Ruma da take zaune kamar an shuka dusa, idanuwanta a kakkafe suke, bakinta yana fitar da wani irin kumfa. Tallafo ta Kabiru yayi yana kiran sunanta. Kamla, menene? Shiru ba amsa. Karɓar ta Malam Rabi'u yayi daga hannunsa ya fara tofa mata addu'o'i, sai gashi tana wani irin ihu tana mimmiƙewa. Cik ya ɗaga ta suka koma ɗaki, kwantar da ita kan kafet yayi, ya dubi Kabiru ya ce, kamar yadda ka ce akwai aljanu a gidan nan, ba haka lamarin yake ba. San babu aljanu, sai dai akwai wanda suke zuwa suna raɓar jikin yarinyar nan. Duk abin da yake faruwa su ne sala, sai dai irin su akwai wani dalilin da yasa suke yin haka, duk da su kaɗai suka san dalilin su. Ba fiye samun su wannan mutanen ɓoyen ba, hasali ma da zarar sun yi abin da za su yi tafiya suke yi. Babban abin mamaki kuma waɗannan mutanen ɓoyen sai gashi sun kawo kansu ba tare da an neme su ba. Hakan shi ya bani tabbacin akwai wani abin da za su iya sanar da mu. Zaro ido wajen Ruma tai wajen furucin malamin nan. Sosai hantar cikinta ta kaɗa, zuciyarta yana ba da wani irin sauti pat pat.
Lokaci ɗaya Kamla ta daina mimmiƙewar da take yi ta ce, tabbas akwai dalilin zuwa na, akwai sirrin da wannan matar take ɓoyewa. Ta nuna Ruma. Na sha alwashin ba zan bar ta ba har sai ta faɗi gaskiya. Lokacin da suka gama ƙulla abin da za su ƙulla, babu wani mahaluki a wajen daga ita sai wannan. Ta nuna Rehan kafin ta ci gaba da maganar ta. Ba su taɓa tsammanin akwai wani a wajen ba, na tabbatar da sun canza shiri daga wajen zuwa wani waje. Saboda haka yanzu ki sanar da komai da bakinki, da zarar kin gama ni ma zan sanar da ku abin da ba ku sani ba. Shi ba tun da kun yi tuya kun manta da albasa. Ƙasa da kai Ruma ta hawa yana zubowa sosai daga idonta. Jikin Raihan ya gama yin sanyi. Da tana da ikon mayar da abin da ya faru bai faru ba, da ta mayar. Ba ta ƙaunar ko kaɗan ta ga Ruma a damuwa. Kuma me ya faru ki faɗa Ruma, muddin shi ne zai zama sanadin kwanciyar hankalinki, za ki samu goyon baya na 100%. Mama ta yi maganar cikin sigar rarrashi. Girgiza kai Ruma ta yi cikin kuka ta ce, bana tunanin a cikin ku akwai mutum ɗaya da zai bani goyon baya. Na tabbatar abin da nake gudu ne zai faru. Na san gaba ɗayan ku juya min baya za ku yi. Na san rasa komai zan yi a rayuwata. Sake fashewa da kuka ta ba ta son tona asirin. Muddin ya fito ta san duniya sai ta yi tofin alatsi ne. Rumana, malamin ya kira sunanta. Ɗagowa ta ta kalle shi ba tare da ta amsa ba. Ganin ba za ta iya juran kallon idonsa ba ne ya sa ta kallon ƙasa. Ki daure ki fito da abin da yake zuciyarki, na san ya daɗe yana cin zuciyarki. Maimakon ki bar shi a haka, ki ci gaba da cutuwa, gara ki faɗa, insha Allah kowane tsanani yana tare da sauƙi. Fitarwar da za ki yi sai ki ga ya zama silar warwarar komai sosai. Maganar shi ta shiga zuciyarta. Shiru tai tana nazari ta inda za ta fara. A hankali rayuwarta na baya mai cike da tsantsan jarabawa iri-iri ne suka fara dawo mata kai kamar yanzu ne suke faruwa. A nan muka kawo ƙarshen kashi na huɗu a cikin littafin Mace Ni'imar Duniya. Za mu ci gaba da kawo maku kashi na biyar gobe. Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi like, ku yi sharing da bayyana ra'ayoyinku a comment, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ji ci gaban wannan labari mai cike da ƙauna da tausayi. Na gode.